Shekarun ka nawa? To, nan ina ne muke? To, ba mu labari, menene ya faru?
Kuma na ga bani da gurin da
Da ka kashe, me kai da shi?
Na rufe shi a gona.
To, yanzu anan a ina muke?
Nan mun zo wajen da za a ciro yaron ne.
To, as I told you earlier, he led us here.
Kai daɗe.
Yes. And here with us is the detective teams of detective as well as medical team. We are here to exhume the dead body and take it to hospital for medical examination. Me kake so ka ƙara faɗa?
Salamu alaikum. Dan Allah, dan Annabi jama'a. Ban taɓa yi ba. Kuma ba aiki na bane. Amma ni roƙon da nake wa gwamnatin jihar Kano, dan Allah, dan Annabi, a yanke hukuncin kisa a gaban jama'a, dan Allah a rataye. Dan Allah, dan Annabi, shine abin da nake bukata. Kuma dan Allah a roƙo wa baban yaron nan gafara a gare ni. Ya yafe mini dan Allah, dan Annabi. Dan girman Allah jama'a.
Me alaƙar ka da yaron?
Yaron a unguwanmu ma yake.
Wace unguwa?
Hayin Gwarmai.
To, misali, ka san mahaifinsa yana da ɗan dama dama ne?
Na san. Garanti wannan na sani.
Nawa ka nema a hannun shi?
1,300,000.
Nawa aka baka?
Ko sisi ba a bani ba. Amma ni dai roƙon da nake wa jama'a kenan, dan Allah, dan Annabi.
To, alhamdulillah, kamar yadda na gaya muku.
Baban yaron nan ya yafe mini.
To, kamar yadda na gaya muku, jama'a, salamu alaikum. A suna na DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani nan jeji ne a ƙauyen Hayin Gwarmai da ke Kwanar Ɗangora a ƙaramar hukumar Bebeji a nan Kano. An kawo mana rahoto wani mai suna Alhaji Kabiru akan cewa an yi garkuwa da ɗansa, kuma an kira shi ranar 9 ga watan 11 2020, an ce sai ya biya kuɗin fansa 1,300,000, sannan kuma da katin MTN wato na naira 20,000. Bayan mun samu wani rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, tare da basu umarnin su je su kama waɗannan.